Sai kafirai suka tare su, kai ina za ku? Suka ce mu ba ruwanmu, Makka za, Madina za mu. Suka ce kun mana alkawari yaƙin nan da za ba za ku shiga ba? Suka ce mu muku alkawari. Suka ce to ku wuce ku tafiya ku. Da haka da suka zo an fito Badar, suka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi Huzaifa da mahaifinsa. Suka gaya musu yadda aka yi, sai manzo Allah ya ce to tunda kun musu alƙawari ku cika alƙawarin ku, tafi cikin, ku tafi gari, banda ku a yaƙi, Allah zai ba mu nasara. Ku cika alƙawarin da kuka yi, ku tafi ku. Shi yasa ba su je Badar ba, amma sun je Uhud. A yaƙin Uhud ne ma babansa ya ɗamara, gashi dattijo yana yaƙi, ƙura ta ƙura ya turniki, aka rasa gane waye shi. Musulmi suka yi kansa da sara. Huzaifa yana can nesa yana babana ne, abi, abi, abi. Ina musulmi suna ta caka masa wuka har sai da suka kai shi ƙasa. Ya zo ya gan shi, ya ce to Allah ya yafe muku, Allah ya muku gafara, kun yi bisa rashin sani. Bayan an gama yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo shi, ya lallashe shi, ya kuma ba shi diya ta raƙumi 100. Shi kuma ya ce a je a yi sadaka da raƙumi 100 gaba ɗaya, baya buƙata. Wannan sai ƙara masa ƙima a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya keɓance shi, duk wani abu muhimmi sai a sa shi yayi. Lokacin da ake yaƙin gwalalo, yaƙin Ahzab, an firgita, ga sanyi, ga wahala, kafirai 10,000 suka zo, mayaka daga Gadafana da Ƙuraishu, suka kewaye Madina, suka yi mata ƙawanya, ga rami ana gadi. Sai aka fara jin kaya kaya, Allah yana korarsu da iska da sanyi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, wa zai je ya gane mun me yake faruwa? Aka yi tsit, wuta ta yi wuta. Hunalika tuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Yace wa zai je ya gane mun me ke faruwa? Sai da ya faɗa sau sai ce kai, ina Huzaifa? Annabi ya ce tunda an kama suna na dole taso. Ya ce taso, je ka ka ga me yake faruwa. Yace ana tsananin sanyi, hannunka yana karkada. Yace amma da na miƙe sai na ji kamar na tafiya akan garwashi, gaba ɗaya sanyin ya tafi. Mu'ujizan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sanyin ya ɗauke, na tafi har na shiga cikin su, na tara ana mitin, manya manyan suna mitin, na wuce har cikin majalisa, har kusa da shugaban. Yace in banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min kakkai komai, ya ce da a lokacin ma zan iya kashe Abu Sufyan din, amma ya ce min kakkai komai. To sai na je na zauna. Sai aka ce kafin a fara mitin kowa ya lura da na kusa da shi. Sai ya ce wa na kusa da kai, waye kai, daga ina? Yace a ni ne wane wane, in kai ne wane, to kai ba sai ni ma ce okay, to shike. Yanzu ake son musulmi ya zama wayayye. Yanzu kaga da wani ne aka ce a duba sai ya firgita ya fara rawan tsari, a kama shi a kashe. Amma nan da nan sai Allah ya bashi basira, kawai sai ya maza, kafin mutum ya tambaye ka tambaye shi, shi zai iya tambaye ka. Ya san kana ciki kenan, shi ake tuhuman yana ciki ko ba ciki. Yaji suna tattauna cewa to al'amari fa ya ɓaci, ya kamata mu tattara ina mu ina mu mu baggari. Kuma ga iska Allah ya turo ta, dama ya ce ya aika musu iska, wa junudan lam tarawha. Wuta ta dinga mutuwa, tukunya ta dinga faɗuwa daga kan murhu, tanti ya fara karyewa, turken da aka ɗaura awaki yana karyewa. Shikenan suka tattara ina su ina suka tafi. Shi zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru. To shi yasa yake da daraja a tsakanin sahabbai. Ulaika aba'i faji'ini bi mislihim idza jama'anna ya jarirul majami'u. Yace waɗannan su ne iyayenmu, in kana da iyaye irin su ka ɗaga mu gani. Ha fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Huzaifatu bin al-Yaman ke.